Babin bai shiga. Bai shiga ko? To, ƴan uwa musulmi, nan za mu tsaya sai wani sati in Allah ya kai rayuwarmu sai mu ɗora. Abinda dai ban mantawa da shi kuma ban son ku manta da shi shine mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a. Kun ga shugabanni nan duk sun ka motsa sai su ce a yi musu fatan alkhairi. Akwai wanda baiwa ƙasa ta fatan alkhairi? Kun ji mai magana da yawun shugaban ƙasa yana cewa ana kira ga 'yan ƙasa su rinka yi ma ƙasa fatar alkhairi. 'Yan ƙasa suna yi ma ƙasa fatar alkhairi. Ku ko abin da ake cewa ku ji tsoron Allah. 'Yan ƙasa da kun ka taushe kansu suna cikin bala'i ku daddaka musu. Ai ku aka cewa kuwa ƙasa fatan alkhairi. Tsakaninku da Allah, duk mai imani yanzu yana ƙara kuɗin man heto? Mutumin da adda imani yana yadda da shawara ce a ƙara kuɗin man heto? Saboda mi? Saboda sun zo sun ciwo bashishshuka ga bankuna na duniya, an dankara muna bashin da Najeriya in za ta yi shekaru adadi mai yawa ba za a iya biyan bashin ba, kuma ba abin da ake yi da kuɗin in ba sata ba. Kun ji ita ma matar shugaban ƙasa ta hito tana wa mutane suratan banza, wai ba mijinta ya lalata tattalin arzikin ƙasa ba. Mi ta kasun ta ce shine wata talla da ake son a ba malamai a ce wai ba yanzu na matsalar ta faru ba, tun lokacin Buhari na. To a dawo da mu da lokacin Buhari yake, wanda gumi yake lokacin Buhari. Kun san dai mutane sun koka da Buhari ko? Yanzu yar gidan jiya aka son a koma, Allah ya dawo da mu ko da lokacin Buhari na. Amma wallahi wannan tsohon in dai ba gyarawa ya ba, mutane ba yadda za a yi su mai fatan alkhairi. Saboda mi? Saboda ba wanda zaka zalunta ka ci amana ta da gangan yana ji yana gani. Kun san na faɗa muku talaucin 'yan Najeriya ba talauci na wanda Allah ya kawo ba, talauci na wanda an ka kaka ba mu mutane. Me misalin wannan? Na faɗa muku kamar a kunna honho na mutane na shan ruwa, wani ya zo ya kashe honhon, sai a ce haka Allah ya kaddaro, sai a ce a ya kunna in ruwa ba su kawo ba, mun san haka Allah ya kaddaro. To haka ne fa mutane, shi Bobawa ana rantsashe shi dan nan ya ce ya jaya subsidy na man heto, dan nan bala'i ya kwara ma mutane. Don haka mu abin da muka cewa duk sun kai muna, Allah kai musu haka nan. Ya Allah, ga bawanka Bola Tinubu, Allah naka na, Allah in yana da nuhin daddaka muna, ya Allah ka taimake shi ga mulki ne. Ya Allah, in bai da nuhin daddaka muna, ya Allah ka amshi abinka mu huta. Da irin wannan addu'a to ai ba wa mutum mugunya, to shi da muna mugunya fata fa. Ai abin da mun ka ce ai aljaza'u min jinsil amal, abin da duk yayi muna Allah kai mai haka nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ya ce ya Allah, duk wanda ka jibinta ma al'amarin al'umma ta ya sauƙaƙa gare su, Allah ka sauƙaƙa gare. Ya Allah, in Bola Tinubu ya sauƙaƙa ma mutanen Najeriya, ya Allah ka sauƙaƙa mai. Ya Allah ka taimakai. Ya Allah, in ya sa mutanen Najeriya cikin musiba, cikin bala'i, Allah ka sa shi cikin bala'i. Sama ta faɗo. Abinda annan kenan, miyaguna nan suna maganganu za mu ɗau mataki. Mu yanzu Allah babu to wani mataki yanzu abba mu gani ba. Mu da yanzu da Sokoto da Zamfara da Katsina sun zama kamar makabarta. Yanzu dan Sokoto ka kuma barazana zaka ɗauka, to wani mataki abbe gani ba. Mu yanzu in an yi magana an ce akwai gwamnati arewacin Najeriya, sai mu ce sai dai ta Bello Turji. Tsakaninku da Allah haka muke ko ba haka ba? Abubuwan da Bello Turji kai tsakaninku da Allah, in babu renin wayo ya isa ya fito yana wa sojojin Najeriya wannan walakancin? Ku diba, sai sun ba da sanarwa sun nuna sun kashe wani kasan gumen dan ta'adda, sai ya fito ya nuna ma duniya sojojin Najeriya makaryata na, ya kada girman su ko bai kasuwa ba. Kuma sai ya fito da mutumin ya nuna shi ya ce kaza, kuma da yake jahili na, waɗanda a tare da shi jahilai na. Wallahi in gwamnatin Najeriya ta yi niyyar maganin Bello Turji, cikin minti 30 matsalar ta kare. Kun san yanzu mutum ya tashi da nan Shinkayi zuwa Kwantagora sai Turji ya niyya ya dage shi, saboda ya tona asirin inda yake. Tsakaninku da Allah ya ka ambata ko mu ga inda aka kai su ba. Tsakani da Allah mai bohol, wallahi mutanen Sokoto suna cikin bala'i, musamman yan kasuwa. Mu ba mu san abin da yan kasuwa sun kai ma ba. Don Allah jama'a, ko Fir'auna ya taimaki mutane ne. Yau na faɗa muku, ka taimaki mutanen ka ko don wasu su yau da kamfin. Kun taɓa ganin gwamnati wata 18 ana resign, ana aje mutum yana bisa mukamin gwamnati, dole bala'i shi bala'i ya zo ya resign ya aje? Saboda mi? Saboda ƴan uwa ne sun aza mai bala'i cewa gashi shi aka za cikin gwamnatin Ahmadu ya ka taimakon kowa, ba su san wallahi bisa garwashin wuta yake ba, bala'i da yake sama. Don haka suke ta jefa mai mukamai ne. Kuma ku diba Allah da ya iya kamu, don shi Allah yake kale azzalumi har ya kama shi. Kun san abin mamaki? Mun yi ta jan hankalin mai girma gwamna, mun ka ce ka daddaka. Yanzu gwamnonin arewa ba su taɓa samun kuɗi irin wannan lokaci ba, ko sun taɓa? Kuma kuɗin mina, kuɗin subsidy na da gwamnatin tarayya ta kama ba su, sun riƙa manyan biliyoyi. Don shi nika gaya muku, duk kun ka ji an hidda kwangila, shi gwamna shi ka hidda kwangila, shi ka biyan kai ne. Ku ce a gwada muku dan kwangila. Ban ba ku misali da gidajen da aka yi kalan baina ba. Mai girma gwamna ya ce za a yi gidaje na ma'aikata guda 500 naira biliyan 7. Don Allah akwai hankali cikin maganar? To ku tambaye shi wa a dan kwangilar, wa dan kwangila shi ka ba kai ne kwangila shi ka biya. Don shi za ku ga kwanan baya kuna jin wai gwamnatin jihar Sokoto ta so kwale-kwale na biliyan 1. Don Allah gwamnatin hankali ta? Mutane na cikin bala'i, wai an so kwale-kwale. To ina ruwan ma da za a shiga a tsallake? Da wani ƙauye da wani ƙauye an ka kai jiragen kwale, wai an so da riguna na shiga ruwa da kwale-kwale na biliyan 1. An bar magana bohol shi da sun kai abin kunya, don duk duniya ta san wallahi. Kuma wallahi abin kunyar da an kai jihar Sokoto, Duk gwamnonin arewa galibin su suna sata ko ba su yi? To amma shi na Sokoto da yayi sai Allah ya tona mai asiri. Don Allah babu abin kunya. Mu abin da muka cewa, ya Allah ka gyara mana gwamnatin jihar Sokoto. Ya Allah ka aza ta ga hanya madaidaiciya. Ya Allah ka sa ta gano bala'u'ukan da ta jawo ma kanta na suke biyar ta. Wallahi gidajen mutane da karoshi da shagunan su, cikin 'yan kasuwa na jihar Sokoto akwai wanda ai mai hasara ta sama da naira miliyan 500. Haka kawai ya zo ya yi shaguna don ya raya jiha, shi ya taimaki kai ne, ya taimaki al'umma te. Haka kawai gwamna ya diba sai ya ce wai a zo a kuma an roshe ba a komi. Saboda ni? Saboda yana ganin Allah ya bashi mulki. Mu abin da muka cewa, Ahmadu, ka ji tsoron Allah. Kuma ya zama wai da kayi magana te sai ya ce a tura ka gidan yari. Da kayi magana to yanzu dan arewa ma, musamman dan jihar Sokoto, in ka tura shi gidan yari ba taimako ne kai ba. Wanda a cikin wanga bala'i duk dan jihar Sokoto, dan Zamfara, dan Katsina ba daidai ya kwana gida ne ba, kullun jin ya kai kamar shigowa za ya ɗauka. To in ka tura shi gidan yari ai tsaro ma ka bashi, saboda can ko babu komi akwai ni, akwai hitillu. Ya Allah ka gyara mana gwamnatin jihar Sokoto. Ya Allah ka sa mai girma gwamna ya gyara. Wannan abin da kun ka ji muna yi ma gwamnati dole na mu yi mata, saboda ko dai kai a hasiri iza hasada. Ka san Murtala Bello ya ba da gudunmuwa wurin tahowa gwamnatin jihar Sokoto. Ko mai girma gwamna da Allah ya tashi kan mai, kun san ku diba duk kafircin Fir'auna. Da Allah ya tashi kare Fir'auna, kun san abin da yayi? Cikin gidan Fir'auna an ka hidda wanda ya kare mulki ne. Yanzu ku diba bala'in da ya taho ma gwamnatin jihar Sokoto. Su fa sun kare ni mutane sun kai komi, yanzu fa masu yi musu bore ba fa na waje na ba, ba yan adawa na ba, waɗanda sun kare na cikin gida suna annan sun zama musu ƙarfin waya, sun zama musu bala'i. Ko mu kullum addu'a muka Allah ya ba su sa'a ku su ida lankwashe ku. Saboda mi? Saboda kunwa al'ummar musulmi ta'addanci. Kuna nan kuna kare kare da masallatayya, za a taimaki malamai, za a yi kaza. Wallahi ta'addancin da yanzu fa zuwa akai, sai a dibi masallaci bai wuce cin naira miliyan 30 sai a ba sai miliyan 130. A dibi aikin da bai wuce cin naira miliyan 200 sai a ba sai. Na ba ku misali da rawon rawon kwanan baya da sun kai suwa, ku ji rashin hankali gahili. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? To abin da muka cewa Ahmadu, Allah ya sa ka gane, Allah ya shiryar da gwamnatinka. Kuma akwai matsalar da manzon Allah ya faɗi cikin hadisin Aisha, duk ita kabin mafi yawan shugabannin arewa. Manzon Allah ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin, in nasiya zakkarahu wa in zakara a'anahu, wa idza arada bihi ghayra zalika ja'ala lahu wazira su'in, in nasiya lam yudhakkirhu wa in zakara lam yu'inhu. Kakka rada ka kara shi abin da an matsalar da ka damun shugaban kasa Bola Tinubu da sauran gwamnonin mu na arewa. Idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin alkhairi ga shugaba, ja'ala lahu wazira sidqin, sai ya sanya mai mataimaka na kirki. Ministocin Bola Tinubu su zama mutanen kirki na su ce Bola Tinubu ka ji tsoron Allah. A mutanen arewa su sun ka zaɓe ka, hatta jihar ka Lagos faɗuwa kai, to zo ka taimaki mutane suna cikin bala'i, a kashe su, ba su iya noma, sannan ga abinci yayi tsada, ba su iya cewa ne ma'aikatan gwamnati ko da wata ka karewa bashi ya zo musu. Shine ja'ala lahu wazira sidqin, in nasiya zakarahu, in ya manta sai su tunatar da shi. In jiha ta a samu special advisors na gwamna da commissioners nashi su ba shi shawara cewa mai girma gwamna ka ji tsoron Allah, gidajen ga na mutane da annan muna roshewa. Yanzu hankalin gwamna ya koma duk da tituna da kun ka gani inda aka kasa motoci, yanzu duk inda ya zo ga wani yayi dan kamfani ne na mota sai ya aika ya ce a zo a sa mai jallayi, wai za a tadda wurin. Mi za a yi? Za a ƙara ma titi hwaɗi. Don Allah mai hankali ka tadda masu sana'a shi titi titin bi. To ina waɗanda za su bin titin? Ka bi tituna ka gani ma mai ya gagari mutane. Mutum kaka gani ka san shi da mota ya mai ta gida ya aje, wai shi shina nan shi kyalkyalin gari. To kyalkyalin gari mutane na jin yunwa. Ka dibi mutanen Sokoto ga duk ba iyakan mu annan ba, tsakanin ku da Allah iyakan mu annan. Ja'ala lahu wazira sidiqin, in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu. In ya tuna sai su taimake shi. Yana tunawa ya ce ban yi kaza ba, sai su ce eh lalle bai yi kaza ba, ya kamata a yi mai a taimaka mai yayi wannan abin. Ita ma gwamnatin jihar Sokoto da muke suka, ai akwai wasu abubuwa da ta yi na alkhairi, kuna fahimta, wanda su ma za mu zo mu yi bayani. Yanzu ɗauki misali, duk abubuwan da mai girma gwamna ka kamtuwa ya kamtu biliyan 1 ya ce an yi kaza ya kwashe, to sai gashi kuma cikin ikon Allah an ka samu wasu na Allah sun ka bashi shawarar cewa a sayo abinci. Kun ji wannan ko ba ku jiya ba? To sai mai girma gwamna ya hidda kuɗi ya ce a sayo abinci, duk da kuɗin sun yawa, amma muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ce a sayo abinci a raba ma mutane. To in kana haka wallahi duk maganganun Murtala Bello ba su yi makomi, saboda ko Murtala Bello ya ce kaza ya ce kaza, sai a ce ga shi fa yayi kaza. To ɗobo kuɗin gwamnati a sai abinci a raba mu bayan Allah, yayi abin da ya dace ko bai yi ba? To abin da muka roƙo kwamitin da kai na cewa za a sassabta ma mutane, gwamnati ta ce za a rage kashi 55 cikin 100, wannan abin ƙwarai na ko ba abin ƙwarai ba? To Allah ya sa kwamitin su yi abin da ya dace. Me abin da ya dace? Su yi koyi da wani malami a jihar Sokoto, Malam Lawal Mai Doki.
Shi ma akwai wani ɗan siyasa nan jihar Sokoto, tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa. Kun san mu muna da ka'ida, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiyayyar da tsakaninku da mutane kar ta hana ku yin adalci. Shi ma ya ɗibi kuɗi ya taimaka ma al'ummar jihar Sokoto, an sai abinci da idanuna na ga an ba mutanen Isa da mutanen Sabon Birni an gabatar. Wannan abin abuna wanda an mai kyau, kuma wanda an ka ba jagorancin ya cancanta shine Malam Lawal Mai Doki. To muna kira ga gwamnatin jihar Sokoto, wannan abinci da za ta sawo ta yi irin wanda su Malam Lawal Mai Doki sun kai wurin rabon abinci. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Amma dai abin da muka ci mai girma gwamna, zalunci Allah bai ƙyale zalunci. Saboda haka muna roƙon Allah ya daidaita gwamnatinka, Allah ya sa mashawartanka su zama irin mashawartan da manzon Allah ya faɗi shugaba na kirki Allah na bashi mashawartan da in nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu, in ma ya tuna su taimake shi. To ce mai girma gwamna, baka jin kunya yanzu mu zo yaƙin neman zaɓe 2027 mu ta sama mutanen gabacin Sokoto, yanzu ni za mu ce musu in mun ka zo ka ce in kuɗin jihar Sokoto na karewa ga harkar tsaro sai dai su kare, gashi nan ba a yi komi ba, mahi yawan su gabacin Sokoto ta yi kusan wacewa, amma ba ka yi komi ba, kullum ƙarya ake tawa mutane a ce an yi kaza an yi kaza. Tsakani da Allah akwai matsala. Muna roƙon Allah ya gyara muna, Allah ya sa mu gane. Su kuma shugabanninmu Allah ya sa su gano mu masoyansu muke ba maƙiyansu muke ba. Amma dai barazana da wani abu, wallahi kai ka san ba ta wa irin mu. Mu abin da ɗaya kai muna shine in mun ka faɗi abin da a gaskiya a karɓa, kuma da yawa yawa wannan yana cikin abin da ya sa ku ganin su ko maƙiya mahasada suna ƙaruwa. In an faɗi abin da daidai, shi gwamna ya san wallahi gaskiya ta aka faɗa mai, bai ya san wallahi komi ba mu buƙata gare. Nan wurin nan zo ni magana akan State University, nace Alu Magatakarda shi ya ɗauki hannun gwamna tun bai kowa bai komi, Allah ya sa Magatakarda shi ya zama sababi na ɗaga hannun gwamna. Nace abin kunya na a ce gwamna yana kallo State University da Magatakarda yayi ta zama tana ruwa, ba a iya ma zama cikin aji saboda bala'i. Wannan magana yan shan miya sun yi gama ganganu, Excellency za a ƙyale yaron ga shina tai muna abubuwa, a kama shi a kai shi gidan yari. Ya ce a'a, maganar nan fa ana duba ta. Don haka sai yayi kwamiti ya tura ku je makaranta ku gani ana nan ana aiki. Magana ta yi umhani ko ba ta yi ba? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.